Barkanmu, ni ce mai suna Sarah Bulus, ina alfahari da yankin Arewa.
Barkanmu masu kallon mu, sunana Fati Musa, ni ma ina alfahari da Arewa.
Ku biyo mu yayin da za mu dafa muku abincinmu na yankin Arewa. Yau za mu je kasuwa yayin da za mu sake mu je mu sayo waƴansu abubuwan abinci da za mu nuna muku wani abincin da ake yi da
Litan da yake ciki lita 5.5 yake ciki.
A wannan dai muke so, amma dai ki mana sauƙi. Mu ba da 300.
Zai yi kuwa?
Ya kina ta yi kina dariya?
A dole ta yi dariya.
A'a, baki sani ba ne, ita ta zabga mana a sama, ni kuma na zo da shi kasa ne ai.
Mun ƙara mata 50 ba?
To 300.
Ba zai ma yi haka ba sam sam.
To nawa ne gaskiyan shi?
Wallahi 1000 ne.
To ki yi haƙuri mu baki.
Sai dan za ku siya rabi.
Nawa ne rabi?
500 kenan.
Wanne ne rabin?
Rabin wannan.
Ina yake?
To.
Yau za mu je kasuwa domin mu siyo, ko kuma in ce domin mu haɗa muku ingantattun abubuwan da za mu yi amfani da shi wajen girka muku abinci na musamman a yankin Arewa.
Wato wani abincin da za mu dafa muku, wani muhimmin abinci wanda sananne ne ta gefen arewacin Najeriya kuma sannan ta tsakiyar arewacin Najeriya. Barkan masu kallon mu, kamar yadda kuka saba yau mun sake zuwa, ni ce mai suna Sarah Bulus tare da ni
Fati Musa.
To yau za mu yi wani abu da ake kiran shi kunun acca da kuma kosai. Malama Fati, za ki ɗan takaita mana kaɗan ma masu kallo su gani?
Eh to, masu kallon mu, barka dai, in sake gaishe ku. Bari mu ɗan takaita muku dai bayani saboda muna so mu gaggauta saboda lokaci. Acca yana da muhimmanci sosai ga lafiyar ɗan adam. Ana kuma iya sarrafa shi ta hanyoyi iri-iri. Akan iya niƙa shi a yi biredi, akan iya sarrafa shi ya koma taliya, akan iya yin tuwonsa, akan kuma iya yin kununsa kamar yadda Malama Sarah ta faɗa. To a yau mun zo karankatakaf domin mu nuna muku yadda ake kunun acca da kuma mahaɗinsa, wato ƙosai. Ka san wani lokaci kunu baya riƙe ciki sai an haɗa da mahaɗi.
A to dama ya za ka yi ka koshi da kunu saboda Allah? Ni fa na sha kunu ba tare da na sa wani abu ma sai in ji kaman ban ci. Kin san amma masu kallo ya kamata ku gane shi wannan kunun accan za ka iya ka ci shi a matsayin abincin karyawa. Za ka iya kuma ka ci shi a matsayin abincin dare, duk wanda dai ka zaba, amma yawanci an fi amfani da shi da safe ne in kika lura, saboda shi ne in ka karya da safe sai ka ji komai ya tafi daidai.
Kuma kamar da kuke gani muna da abubuwa kamar attaruhu Yawwa.
Da shambo. Sannan kuma da albasa a gefe.
Albasa, ga kuma shi kan shi waken mu na ƙosai.
Yawwa.
Ga kuma madara, ga siga, ga kuma shi uwa uba acca.
Ga kuma Da kuma ɗanɗano mai daɗi.
Yawwa, ɗanɗano, ga kuma man gyaɗa.
To yanzu dai za mu je wurin jika waken mu, ku biyo mu. To gashi nan dai mun sake mun dawo. Yanzu kamar da mun je mun jika waken mu, za mu je wurin acca. Malama Fati, ya kamata mu je mu wanke accan mu ko?
To masu kallo, yayin da muke wanke acca.
Malama Fati, ko za ki taimaka mana da roba saboda wanda za mu ringa tsara accan a ciki.
Uwar gida, na ce yana da kyau ki ringa wanke accan ki saboda kasa. Kin san wayansu za su ɗauki accan kai su zuba cikin tukunya, ko ba haka ba? Kina yi kin yi tona ɗaya, za ki bi ki ji kin tono mai tsadan. To maganin haka sai a wanke shi sosai. In aka wanke shi.
Aca yana ɗaya daga cikin tsirrai, ko kuma in ce yana daga cikin hatsi mafi muhimmanci a nahiyar mu ta yankin Arewa.
Faɗa sosai, ki ƙara faɗa.
Musamman an fiye samun sa da yawa ta yankin Plateau ko kuma Bauchi. Sannan kuma magani ne mai muhimmanci. Yana ƙara garkuwar jiki, yana ƙara garkuwar jiki, yana ƙara kuzari, sannan musamman ga masu ciwon siga kamar yadda muka yi bayani. Ko da a asibitin ma an tabbatar musu da amfani da aca saboda ingancinsa. Kun san aca baya ɗauke da siga a cikinsa kamar sauran abinci irin su doya, a'a shin wake, gari da sauransu. Shi yasa aka tabbatar musu da shi a matsayin abincinsu.
Yawwa. So kamar da kuka gani, accan mu ya gama wankuwa kenan. Saboda in kika ga ruwan ma kin ga ya haske, ai kin ga za ki ga cewa ya riga ya fita. Amma idan bai fita ba za ki ga yayi baki. Idan kuka duba ƙwaryan ma inda ce akwai ƙasa, to accan mu bai fita ba. To tunda yanzu mun riga mun gama, sai ki juye wannan ruwan ki sa wani sabon ruwa ki bar shi ya jiƙu saboda kunu za a yi. To yayin da accan mu yana jikuwa, Malama Fati, sai ki ajiye mana a gefe.
Sai kuma mu je filin wanke
Wanke wake.
Wanke wakenmu da a cikin rage lokaci ne.
Yanzu dai kamar yadda kuka sani, wake ana wanke shi, wasu suna dakawa ko wasu kuma ba sa dakawa.
Wasu kuma in ya jiƙu kawai za su murza da hannu, musamman ma idan ba yawa, irin amaren nan masu ɗaɗe ko kuma babu ma ɗin.
Sun To za ta je tana ɗauko turmi ne amaren yanzu.
Yawa za ki ja to.
To idan kika murza shi, kika murza shi haka, kika murza. To sai me? Sai ruwa. Idan kika lura ko kuka lura masu kallo, za ku ga cewa wakenmu ya riga ya fita. Sai a sa ruwa, sannan kuma sai wurin saniya. Kuma akwai wani abu a wurin wanke wake. Wasu za su wanke wake za ki ga sun sa ruwan ɗan kaɗan. To idan ana sa za ki ga waken yana bi, amma idan kika sa ruwanki da yawa za ki ga kina wanke shi sau ɗaya sau biyu ma kin gama wanke waken.
Kin gama da shi.
To ɗan sa mana a ƙasa. Kin ga kamar yadda muka faɗa, idan kika sa sau ɗaya sau biyu kin ga waken ki ya fita. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, na ce idan kika wanke sau ɗaya sau biyu za ki ga ya fita. To yanzu wannan na biyu kenan, kuma alamun ya fara fita, ko ba haka ba? Yanzu dai ina kan wanke waken nan, ya kamata mu je mu duba ruwan kunun mu ko ya fara tafasa. Ko ya ne?
To masu kallon mu, na ga alama ruwanmu yana tafasa, to ya kamata a ce mun haɗa kamun mu na aca. Da Allah Malama Sarah, idan kin gama ɗan taimaka mana da muciya.
To ai na gama da waken.
Yawwa.
Wato kunun acca ya kusa kenan, ko ba haka ba?
Kunun aca ma kan yayi dan mashi wuyan ruwa ya tafasa.
To gashi. Kun siya miki ruwan ne?
Yawwa, ashe kin gani.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wato kunun acca shine wani abinci mai sauƙi wanda ba shi da wahala. Kawai in kika wanke accan ki, ruwa ya tafasa, shikenan kin zuba accan ki, kunu ya nuna.
Abinci ne dai kice na masu ƙiuya.
Na masu kiwuya kamar kin sani.
Kai, ina babu wani ƙiuya, abu kai ta juyawa har sai yayi kauri kice kunu.
Ah, wallahi wani abinci to bai fi shinkafan da zaki dafa sai kin soya tumatir, kin yi meye, kin yi meye, amma wannan ba shi da wani soya kaza ba. An wuce wurin yanzu.
Gaskiya ne. Abinci mafi sauƙi kenan ni a ganina ma shine kunun acan nan.
Sosai ma.
Ba wani wahala.
Kuma sai ki ga wata ta ce miki ai ita bata iya ba, to in yau in da baki iya kunun acca ba, yau kin iya kunun acca saboda ba shi da wahala.
Saboda ba wani.
Ki wanke acca, ki sa ruwanki a wuta, in ya tafasa ki juya accan ki, ki ta motsa kina motsa har sai lokacin da in ya kama jiki to kunu ya nuna, sai a saukar a ci gaba da sauran hidima, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, bari dai in ɗauraye wannan abu. Yanzu dai yayi.
Yanzu ya riga ya kammala. Za mu sauke sannan mu koma.
Sannan mu je wurin kosai. Amma anya Malama Fati, ni ba za a bani zaman sha ba tare da kosan nan ba kuwa?
Yawwa. Bari dai ki ji, ke dai ki tsaya, gaggawan me kike yi?
So shikenan, yanzu za mu koma sashin kosai saboda kununmu ya riga ya yi.
A ya kammala.
Wannan shine ake kira da kunun acca.
Kunun aca.
To
To.
sai mu dawo ta nan, ga wakenmu ya riga ya jika. Sannan za mu zo mu wanke shambunmu da albasanmu da ɗan taruhunmu.
Ƙosai ina ga shi daɗin shi na musamman ne, shi ba sai an mai wannan gwalisar gabaki ɗaya ba.
A'a, baya so. In za ki sa ɗanɗano ma ɗan kaɗan ma za ki ɗan ɗiga, sai gishiri.
Ɗaya abinka
Wato wani abinci ne fa mai sirri.
shi ma.
Allah ne kaɗai ya san sirrin kosai. Saboda in ba haka ba ya za a yi abincin da ba za a sassaka mishi kamar su kifi, su nama, su me ba, amma kuma in kika ji daɗi har ka yi ta santi.
So, kuma ki ga aha.
To Malama Fati, ya kamata ki zo ki mana markaɗe. Sai za ta shiga. Bara ki ƙara ruwa.
To kun ga markaɗe ya kammala. Yanzu kusan in ce ƙosai ya kammala da ni har na ga na fara ci ma. An zuba mana ruwa kaɗan. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani mun dawo kuma za mu ɗan bubbuga saboda kasan wasu sun fi so a ɗan ringa buga ƙosai saboda ya yi laushi yawwa.
A don zai yi laushi ne ai. To bari in kawo cokali ko za a ɗan sa
To za mu ɗan sa gishiri da kuma ɗanɗanon shi saboda ya ƙara ma abin armashi.
ɗanɗano. To
Kuma kamar yadda muka muku mai bayani, shi wannan ba wani abu ba ne mai son a cika mai kayan haɗi saboda shi daɗin shi na musamman ne, baya buƙatar komai.
gaskiya kosai ya haɗu. To yanzu ya kamata kina buga wannan kosan man gyaɗa ya hau wuta. Kafin nan ya fara zafi, ko ba haka ba?
To ko za ki ɗan taimaka min tun da kin ga ki ɗan taimaka mana da abin soya ƙosa a kuma sa man gyaɗa a wuta yayin da ni nake kan bugawa.
To yanzu in ruwan ya gama sosewa sai mu sa man gyaɗan mu, kafin nan kuma Malama Fati ta gama buga mana kosai sai kuma soyawa. Da kuka gani man gyaɗan mu yayi zafi, za mu sa albasan mu. To alaman man gyaɗa yayi zafi kenan, kina sa albasa zaki ji yana miki, kin ji man gyaɗan ya fara kanshi ko ya ne? Ya fara tsalle.
Gaskiya kam.
To yanzu ya kamata kwandon mu da mazami suna shirye saboda wurin sa kosai. Da wani shi ma. To kina ɗibawa kina sawa.
Kina ɗibawa sai ki ɗan sa cokalinki a cikin ruwa saboda kar ya ringa kama miki. To ƙosai ya fara. Malama Fati, ko zan koma sana'an ƙosai ne?
A to kuma gashi hannunki yayi kyau.
Baki gaya mun ko ya karɓe ni ko bai karɓe ni.
Hannunki yayi kyau da zuba ƙosan ba. A gaskiya ya ƙarfe ki. Kawai kamata yayi mu kafa miki murhu a bakin ƙofar gida.
To kamar yadda kika sa ƙosan haka, ba barin shi zaki ba, zaki ringa juya shi saboda sama shi ma yayi, ko ba haka ba? To yanzu dai ya kamata a san mana ina wannan cokali mai baki wanda ake kiran shi menene ɗin nan?
Eh to.
Yawwa, to ɗan ɗauraye mana sai ki ba mu juya ƙosan mu da shi. Wasu suna amfani da itace, duk dai abin da dai za ka yi ka yi amfani da shi ya juya maka da kyau. Da alaman ƙosai ya ɗauko hanyar nuna. To sai a bar shi. Idan kika ga duka gefen guda biyu sun zama iri ɗaya, wato ƙosanki ya nuna.
Sannan kuma kar ku manta kunun aca na gefe.
Ai yanzu ina ga ana cire wannan na farkon ni zan fara ci.
Ina ai tun da ke kike soyawa.
Ai na ke za ki bari sai an yi na ƙarshe kafin nan ki.
Wata a haɗa mun A ina. Ke ki ci gaba, na ga aikin ya fi ƙarfin ki.
Malama Fati.
Ke ki ci gaba da yi, sai ni in je in koma gefe, in na ci na ƙoshi. Sai in zo in ƙarfe ki, ke ma sai ki je ki ci.
Wato mai rabo ya ci kai kenan. Ba za a yi haka ba. To masu kallon mu, kamar da kuka gani mun je dan hutu na ƙaramin lokaci kuma mun dawo. Idan kuka lura za ku ga kosan mu yayi abin sha'awa. Yanzu za mu kwashe wannan, idan muka kwashe sai mu sake mu ci gaba da soya kosan mu saboda mu samu mu ba mu ciki hakkin shi, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya.
Yawwa.
Ina dai fata nawa aka gama ko?
Haba naki ke awa.
Nawa aka kammala.
To za ki yi amfani da wannan lokacin ki kwashe albasan ciki, ko ba haka ba, tunda
Mun riga mun samu abin da muke so.
Mun samu abin da muna buƙata.
Saboda kar ki bari ya kuma yi baki da yawa.
Yawwa. Gaskiya ne.
Amma kuma ba wai yana nufin sai kin ƙara yayyanka wani ba, hakan ma ya wadatar.
Haka dai har za mu gama soya kosan mu. Ana sa, kin san wasu idan suka tashi yin kosan, kin san ya zai biya baje jiki. To ba a sa shi da nutsuwa, idan aka sa ba za a bari sai ya gama soka ba, sai a biya sa shi irin a jefa shi ko ma yaya irin in ma sumbule ne ma duk a yi sumbule, in ma dafa duka ya duka mishi dafa duka. To mu dai ba ma haka, muna bin ka'ida, kina sawa a hankali har in kika tashi sai kiga kosan ki ya zo ya nuna da kyau, ya ba da sha'awa ma duk mai ci da ke da zaki ci. Masu kallo ma daga nan zaki ga suna ce ka ina ma a bani wannan kosan in ci.
Shi yasa na gaya miki ai soya ƙosai ya dace da ke, kawai za mu buɗe kanti.
Gaskiya ne. So kamar yadda na gaya muku, idan kuka sa ya kamata kuna juyawa saboda in kasa yayi sama shi ma ya nuna. Yanzu za mu jira in ya ɗan juya kaɗan sai mu juya shi don kasa shi ma yayi. To yanzu dai wannan shine kosan mu, sannan kuma sai sashin kunun acca. Yanzu ina muciyan da kika yi amfani da shi saboda a motsa.
Kuma kamar yadda muka faɗa muku dai, ya kamata ko da kana kan amfani da abu ne dai, muddin za ka ajiye shi ka ɗan yi mintuna ba ka yi amfani da shi ba, to zai yi kyau idan ka dawo ka ɗaure shi. Duk da dai mun san lamarin wani lokaci da wuya, amma kuma lafiyar mu shi ya fi muhimmanci.
To amma in kika waiga ba ki ga kosan nan ba, sai ki ɗau na annabawa, wato meye?
Ni ban san haƙuri ba saboda lokacin da aka haife ni yana bacci.
A'a, doki da annabawa, kin san ce haƙuri ne da su.
Ina.
Za mu kara ruwa ne ko mu bar shi haka?
Ni ban san, a'a, yanzu idan mun zo Dama madaran, sai a sa ruwa.
Dama madaran.
Saboda ba ma buƙatar shi yayi ruwa-ruwa sosai saboda riƙe ciki.
To, ga madaranki. Sannan kuma sai na saukarwa daga wuta ne kika sa madaranki, to ba sai kin sa mishi ruwan sanyi ba.
Za kuma ka iya amfani da madaran gari, madaran ruwa ko kuma na gari, ba wai lallai sai yadda ka ga mun yi madarar gari ba.
Ko kuma na ruwa.
Wani ya fi son na gari,
Wani kuma ya fi son na ruwa.
To madara dai madara ne, duk wanda ka zaɓa dai shi ne.
To yanzu dai.